والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Amma ba'du, yan uwa masu kallo da sauraron mu a wannan tasha mai albarka Wisal TV, a shirin namu na Zuriya Nagari ta Gari, da ke mana sallama irin ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. A kullum kamar yadda muka saba a wannan shiri, mukan tattauna akan hanyoyi wa'inda wato na tarbiyya wa'inda za mu tarbiyyantar da yaronmu tarbiyya ta gari. Muna magana akan mishkiloli da wasu matsaloli da suke samun yaro a tsufula mubakkira, wanda ya kamata a ce an magance su magancewa ta musamman domin kauce musu, domin tasirinsu wanda yake mummuna wanda zai zo nan gaba idan aka basu da wannan wato ɗabi'a ɗin. Mun yi magana akan wato fitsarin kwanci da yaro yake yi da tsoro da kuma wato wasu matsaloli. Mun tsaya mun kwana muna ɗauko bayani akan sata, ɗabi'a ta sata ga yaro da yadda ya kamata a magance ta. Mun yi magana akan cewa yaro a cikin musamman ƙarami shekara 3, shekara 4, bai san abin da ake cewa khususiya matuƙa sai idan iyayen shi sun nuna mashi, domin yana ganin cewa komai mallakan shi ne ko mallakan mahaifin shi ko kaza da sauransu. Don haka ya kamata a nuna mashi khususiya cewa kaza, wato keɓantuwa, cewa kaya kaza naka ne, kaya kaza ba naka ba ne, ga inda jakanka take, ga inda kayanka suke, ga inda durowanka take, ba cakuɗewa, domin ya san cewa nashi nashi ne, na wani kuma nashi ne. A lokacin da ya kasance satan ta wuce wannan, idan a wannan lokacin ne muka ce ba za a ce mata sata ba, domin ba a koya mashi sanin cewa kowa yana da haƙƙi ba. Daga nan idan ya kasance a'a, ya san kowa ga kayan shi kuma ya ɗauka ya ɓoye, musamman aka tambaye shi ya yi ƙarya, ya kamata mu gano dalilin da ya sa ya yi sata. Takan yi wani abu ne ya ƙayatar da shi ke ga wani a gida, an siyo ma wani shi ba a bashi ba, ko kuma a makaranta ya je ya ga yaro wani ya zo da kaza, wani ya zo da nama, wani ya zo da juice, shi bai zo da shi, wani ya zo da chocolate. Yakan ɗauki cewa musamman idan ya zama ko da yaushe ba a bashi nashi, ya fara kwaɗayin na wani. Yakan iya ɗaukan ɗabi'an cewa ya dinga fita da sunan zai je fitsari daga ajin sunaziri ko kuma wani abu, ya biya inda ake aje kuloli, ya buɗe ya ɗauki nama ko wani abu, sai dai a gan shi dame dame da fuskan shi ko da bakin shi da alamun cewa ya ci abincin wani, ko kuma a zo a duba ba a gani sai a ga cewa shi ne. To wannan ya kamata a ce musamman makaranta, iyaye, malamai masu tarbiyya a nursery su yi gaggawan sanar da iyaye kuma su ba su matakin da ya kamata su ɗauka. Ka yi ƙoƙari ka ba yaron ka abubuwan da ka san zai iya wadatuwa. Lokacin da ka kai shi makaranta da ka san akwai irin wa'annan yaran, dole ka yi ƙoƙari shi ma ka bashi, domin yaro ba zai yadda ba a zuciyar shi, ba zai samu natsuwa ba ya ga cewa shi kadai kowa yana zuwa a can a can, ya zo da tsafta shi bai da, ya zo da abinci shi bai da, ko ya zo da juice, ya zo da kuɗin tara ya da zai fita ya siyo wani abu shi bai da shi. Dole ne ka yi ƙoƙari ka bashi domin kada ya kasance yana tunanin wani abu wani. To bayan wannan an yi wannan mataki kamar yadda muka ambata, gano wanda ke ɗauke-ɗauke da kuma yi mashi ladabi. Muka ce idan ya kasance yaro idan ya ɗauka zai yi ƙarya ya ce ba shi ya ɗauka ba, dole ka buɗe wato matsala biyu ce ta faru: sai ka magance ƙarya, sannan sai ka magance ɗabi'a ta ɗauke-ɗauken. Magance ƙarya ta bashi aman, wato bashi na aminci cewa faɗin gaskiya shi zai jawo mashi alkhairi, shi zai jawo mashi rashin ɗaukan duka ko wani abu. Yin ƙarya shi zai iya jawo mashi ukuba ko fushinka, ko kuma ka share shi ko ka ɓata da shi, ko ba za ka sake mashi magana ba. To idan aka samu Bi iznillah za ka ga yaro ya faɗi gaskiya, kuma da yawa yakan faɗa maka dalilan da ya sa ya ɗauka. Za ka iya jawo hankalin shi akan cewa kada ka sake wannan, ba kayan ba ne, wannan abun kunya ne, bai dace da kai ba. Idan kana buƙatar wani abu ka zo ka faɗa mu. Haka idan ya kasance yana ɗaga filin mahaifiyan shi ɗauki wani abu, daga ran da ta kama shi ko ta gano cewa ya wannan, ba tsawa da duka za ta dinga mashi ba. Tambayar shi me yasa ya ɗauka, kana buƙatar kaza, bari in baka. Kai tsaye ki bashi abin da yake buƙata. Idan kana buƙata ko baba ya bashi. Idan kana buƙata ka zo ka mun magana. Ya san cewa idan ya buƙaci kaza zai zo ya magana, za a ɗauka a bashi ya je ya siyo. Wato wannan ita ce hanya ingantacciya wadda ta biyan buƙatar shi lokacin da ya buƙaci kaza. Amma sai yin lokaci zo ka sai kaza, an ƙi a saya maka, ba zan saya ba, tafi ka bani wuri, zan dake ka, zan mare ka idan ka sake zo mun da wannan maganar ma. To don haka ya san cewa kenan inda mama take aje kuɗi, ya san inda baba yake aje kuɗi. Tun da haka ba zai ba, shi kuma yana da so, kamar yadda ake cewa yaro bai san babu ba. To don haka yaro bai san babu ba shine fa ya je ya ga mai lagwada ko kuma mai alewa ya wuce yana busa mabusa unguwansu, duk yara daga gidajen sun fito da kuɗin alawa, ₦5, naira kaza, shi ya zo ya ce a bashi, an ce ba za a bashi ba. Me yake tsammanin cewa ya yi gobe idan ya ga mai alawa? Tun daga farko ya san lokacin da mai alawa yake zuwa, tun daga lokacin zai tattali yadda za a yi sai alawa, domin ba zai yadda yara suna ɗauka sun zo sun saya sun tafi gidajensu ya ga suna ci ba, shi bai ci ba. Dole ka kula da wannan matsala. To wannan kin ga yana daga cikin asbab, dalilai da zaka koya mashi cewa ba zai je ya lallaba ya ɗaga filin mama ya ɗauko kaza. Daga lokacin idan ya ga hanya ce wadda zai biya bukatan shi ba tare da an sani ba, zai ci gaba tun yana ɗauka kaɗan har ya ɗauka da yawa, don bai san kuɗi ba. Kila abin da yake buƙata kawai ₦5, amma da ya je sai ya samu ₦50 ce. Idan ya je ya ce a bashi na ₦5, aka bashi canji, ya zai da canji? Bai san da zai da canji ba. Idan ya dawo da canji yana tunanin cewa ya aje ₦45, za a gani a cewa ya ɗauka yau canji. To me zai yi? Zai iya zuwa ya yi tunanin bari ya ɓoye kuɗin wani wuri ya turbaɗe shi. Kun ga matsalan ta fara me? Ta fara hauhawa, ta fara hauhawa. Kenan dole ne a yi ƙoƙarin gano matsalan a magance ta tun da wuri. Idan aka magance ta tun da wuri, kamar yadda muka ambata, yaro a cikin kwakwalwan shi, a cikin littafin shi, ba wani abu sunan shi sata, ba wani abu sunan shi ɗauka kaza. To don haka amma wani yanayi da wani hali yake tunzura shi ya tafi wannan abu. Sannan har a marhala ta murahaka da za mu zo nan gaba mu yi magana akan wato sabuwar balaga ko kuma tashen balaga da ake ci mashi da Hausa. Har a irin wannan za ka samu cewa sata ta kasu kashi biyu, kamar yadda malaman tarbiyya suke cewa. Akwai wanda yake ya ɗauki sata a matsayin sana'a, galibi ya koyo ta ne tun da yana ƙarami daga gidansu, saboda wa'annan irin wa'annan dalilan har ya ci gaba da yana sata. Zai sa wato zai tafiyan wato sane a ɓoye, ya je ɗauko kaza ko a gidan wani ko a gidansu ko kaza, har ya fita ya biya buƙatan shi. Akwai kuma wanda a'a, shi ba ɓarawo ba ne, amma ɓarawo ne bil fursa, wato idan ya ga an ba abu a waje a fili, shi ɗin zai raya mashi cewa to wannan abun yanzu ba a ganin ka. Mutum ne da wayan shi kawai sai ya zo ya aje ta yashe a wuri bai kulle ba, mutane na kai komo, ya san ya ɗauka ba wanda zai gan shi, kawai zai ɗauka, yana sha'awa. Shi wannan suna cewa yana da hubbu shahwa, son abubuwa, yana son mallaki abubuwa. Don haka shi zai sa kuma bai da kuɗin da zai mallaka. To don haka yakan yi haƙuri ne domin tunanin cewa kada society, al'ummar shi su yi watsi da shi, su ƙi shi, su zage shi saboda ɗabi'an sata. Amma duk lokacin da ya san cewa zai iya ɗaukan abu ya ɓatar da shi ba tare da kowa ya sani ba, an gane shi, to wannan zai iya aikatawa. Sunan shi ɓarawo tabbas, ya yi ɗauka, amma a tarbiyyance kuma a hukuncin musulunci za a ɗaura mashi hukuncin musulunci. Amma a tarbiyyance fa, a tarbiyyance suna cewa shi wannan ba ɓarawo ba ne muhtarif, wato ba ɓarawo ba ne wanda ya ɗauki sana'an sata a matsayin sana'a. Shi sa ko a shari'ar musulunci wajen yanke hannu akwai wanci tsakanin wanda ya ɗauki abu a cikin inda aka kulle shi aka keɓance shi da wanda ya ɗauki abu a yashi, wato ba cikin hirzi ba. Don haka shi wanda ya ɗauka ba cikin hirzi ba, ba a yanke mashi hannu, sai dai a ladabtar, saboda baka ajiye shi inda ya ka bar shi inda shaidan zai yi wasa da shi, zai wato zai ƙawata mashi wannan abu. Wannan shine galibin satan da ake samu ta 'yan mata a gidajen biki, a wajen taro, wanda suke ɗauki kaza, sarƙa da ɗan kunne da kaza da sauransu a nema. Domin taimaka musu a wannan shine ƙoƙarin a kiyaye wannan dukiyar, sawa'un waya ne ko kuma 'yan kunne ne, a kiyaye su, a hana su ganin su.
Shi yasa mata masu dabara da an za a yi sha'ani a gidan su kan tattara duk kayan su masu tsada su kai wani gida, domin ka kiyaye duk wanda ke da wannan marat din, wannan cutan ta sha'awar mallaka da ɗaukan kayan mutane. Idan ya samu dama, ka taimaka mashi domin ka hana shi isa zuwa ga wannan abu. Amma lokacin da ka bar mashi wannan abun yashe, wato ƙarara ya gan shi kuma tare ba wata kulawa, ba wasu matakai da aka ɗauka, to kamar ka ce shi ɗan ya tasiri a cikin shi ne ya ɗauka. Don haka a taƙaice mu koma ga magana akan sata. Yaro wannan ya kamata mu gano me dalilin da yasa yake sata. Sanin dalilai wajen mahaifa ko kuma makaranta, wajen malamai tun daga naziri, musamman idan aka gano matsalan tun da wuri, to yakan taimaka wajen magance ta a ɗaukan mataki. Ko da yaushe ina jawo hankalin iyaye su bi sannu a hankula wajen magance irin waɗannan matsalolin masu sarƙaƙi, domin idan aka bi da tsanani, aka yi duka, aka yi zagi, ba lalle ba ne ya tasiri, kuma galibi ma ba a samun natijan da ake buƙata, domin irin waɗannan misalin suna bukatan yaro ya fitar da abin da ke cikin zuciyar shi. Takan yi wani ke sa shi yana, takan yi wanda ke umarnin shi je ya ɗauko abun nan yayan shi ne babba na sama, shi ke umartan shi je ya ɗauka, kuma can yana ce mashi idan ka yadda ka faɗa zan yi maka kaza, zan yi maka kaza, zan maka duka, zan maka kaza, idan baka faɗa ba zan baka kaza. Ba zai yadda ya faɗa ba. To don haka amma tsayawa a yi hiwar, wato a tattauna da yaro, muna cewa tattaunawa wanda Malam Bahaushe da Fulani suna ganin cewa wannan ma ba abu ba ne wanda za a yi magana da shi a ce a tattauna da yaro. A tattaunawa da yaro domin ka gano me ke cikin zuciyar shi, shi zai dinga yi maka amai na abin da ke faɗa ko da yaushe. Wannan uslubi ne kamar yadda za mu zo cikin hanyoyin tarbiyya wadda take ta dace, tattaunawa da yaro domin ku isa zuwa ga wani hali. Za ka iya samun fa'idoji da dama a cikin wannan tattaunawa da zai amayar maka, domin yaro bai san ƙarya ba. Duk lokacin da ya yi maka bayani ya ce ga abin da ya faru, ga abin da ake, to galibi abin da ya faru kenan, abin da yake faruwan kenan. Don haka sai ka ɗauki mataki. Don haka a wannan a maganar sata, babban jigo shine sanin dalilan da suke jawo yake ɗauke-ɗauke, ba tare da tsawa ba ko kuma kama shi kayi kaza, ka mai duka, ka mai kaza, shi kenan. To sai me? Sai ka huce haushinka, amma kuma baka san hakikanin me ke faruwa ba. Ka ƙara nisanta zuciyar shi da ya maka bayanin me ya jawo yake ɗauke ɗauke, ko kuma wa ke sa shi yana wannan ɗauke ɗauken. Kun ga wannan matsala ce mai hatsari. Ka bar yaron ka har ya girma yana ɗauke ɗauke, yana sata, to matsala ce mai girma. Kana son ka magance ta, ka bi uslubi na tattaunawa da shi da bi sannu a hankula, zaka kai ga natija, zaka kai ga abin da kake so. A wannan kenan. Yana daga cikin mishkiloli waɗanda suke a wannan lokacin, kamar yadda muka ambata, ƙarya. Ƙarya, yaro ya kasance yana yin ƙarya. Me ke jawo yaro ya ƙarya? Kamar yadda muka ambata, ko da yaushe mu sani cewa yaro a ƙwaƙwalwan shi ba wani abu suna ƙarya. Idan ka ga yayi ƙarya, to ko yayi akwai wanda ya koya mashi wannan ƙarya, domin ba wanda ya fi faɗin gaskiya irin yaro. To don haka lokacin da ya ƙarya da gangan, ya faɗi abin da ba haka yake ba, to akwai abin da ya jawo. Tsoron duka, tsoron ladabtarwa yana sa yaro ya ƙarya. Tunanin cewa ko kuma ya jaraba ya kwata cewa ƙaryan nan ko kuma faɗin ba abin da ba shi ya faru ba shi ne ke tseratar da shi, amma inda zai faɗi gaskiya za a mashi duka. Kafin nan ya kasance ya ga mahaifin shi ko mahaifiyar shi, wannan kuma shi ne babba, ya ga mahaifin shi ko mahaifiyar shi suna ƙarya. An zo neman mahaifin shi, mahaifin ya ce ka ce ba na nan, kuma yana nan. An zo mahaifiyar shi ta yi mahaifin shi wani abu, ko kuma yana waje, baban ya bugo cewa ga nan tafi a yi abinci, an gama abinci, eh ai tuntuni aka gama, bayan kuma yanzu yaro ya ga an tashi an ɗora. Abubuwa da dama waɗanda mu muke yi na suluk, ɗabi'a, musamman tsakanin mahaifi da mahaifiya, muna ɗaukan baya kula da su, shi kuma yana kula. Bai ɗauke su ƙarya ba, ya ɗauki abin da zan kwaikwaya daga wajen me? Daga wajen mahaifiyata, daga wajen mahaifina. Abin da ya ɗauka kenan. Don haka bai sa shi ƙarya, sai in nan gaba ya fa ya yi sai ya gano cewa ashe faɗi ne na abin da ba shi aka yi ba, abin da ba abin da ya faru kenan ba, sunan shi ƙarya.
Sai ga aha, ai wannan abu ne wanda yake tseratarwa, abu ne wanda ke sa a nisanci fushi. Mama tana yi wa baba, kuma in ya zo bai ganewa, shi kenan ba zai mata faɗa ba. Baba yana yi wa abokan shi in sun zo, ko kuma masu bin shi bashi, ko masu neman shi, ko ya kashe wayan shi, ko ya ɗauko waya ya ce a ce baya nan a gaban mata, a ce ya fita ya bar wayan caji ne ko wani abu makamancin haka, a gaban yaro yana gani. Ko kuma a ce wa yaro za a yi maka kaza, zan siyo maka kaza, zan maka kaza, kuma baka yi ba tare da ka bashi uzuri ba. Lokacin da ka yi wa yaro ka ci mishi alƙawarin za ka siyo mishi kaza idan ka je, sai ka manta. Me ya kamata ka yi? Ba ka share shi ka zo ka yi kaman ba a yi ba, wai kada ka tuna mashi wannan maganan domin kada ya dame ka. Faɗa mashi cewa na ce zan siyo maka kaza, amma wani yanayi na zo wurin na ga go-slow, na zo na isko an rufe shago. Ka faɗa mashi gaskiya, sai da na wuto wurin na tuna, sai da na kawo gida na shigar da mota na yi parking, sannan na tuna cewa na yi maka alkawarin zan yi, amma gobe ka tuna mu. Idan ina ofis ko idan ina kasuwa, kafin in tashi ƙarfe kaza ka sa mamanka ta kira ni ta tuna mun. To wannan sai ya ga cewa lalle ka kula da al'amarin shi, lalle kana ji, kuma sannan da sauƙi zai ce to ba komai baba, kada ka damu, ni ma ba dole nake buƙata. Ya san ka kula da shi. Amma ka share shi, ka ƙi magana, idan ka ga zai magana ka kore shi daga ɗakin, tafi tafi, so an jima, sai an jima, baba ina abun da ka kai mun maganan banza, ba na buƙata, tafi, ina so in huta. Kana ƙoƙarin ka share magana bayan, to me ka ɗauka? Ka mashi ƙarya, ka ce za ka kawo mashi yau, gobe baka kawo ba, jibi baka kawo ba. Wayannan dalilai suke sa yaro shi ma ya ɗauki ɗabi'a ta ƙarya. Abu mai sauƙi ne, ba sai ka yi wahalan zuwa wajen wani malami ko boka ba. Ka daina yin ƙarya kawai tsakaninka da matarka, tsakaninka da yaranka, shi ke yaranka za su daina ƙarya tilka'i, domin ga wanka suke koya. Idan ya kasance gida an tabbatar da ba wannan matsalar, to wannan sai a fara tunanin me abokai da suke tasiri a wajen yaro ko kuma malaman da suke mashi tasiri. Shine zaka fara tunanin ina ya ɗauko wannan ɗabi'an ta ƙarya. Ku ba kwa ƙarya gidanku, ba kwa ƙarya tsakaninku, tsakaninka da mahaifiyan shi ko kuma tsakanin yara, ba mai ƙarya, duk kowa yana faɗin gaskiya a cikin mu'amalar shi. Ya aka yi wannan yaron shi kaɗai ya zama bare yana yin ƙarya? Kenan sai a fara bibiyan me abokai. Daga nan marhala ta jan kunne da cewa wannan bai dace ba, ɗabi'an mu ne ka faɗi kaza, a jawo shi a jika. Ko da yaushe idan yaro ya yi laifi, kamar yadda za mu zo a babin ukuba, abun da ya fi kamata nuna mashi cewa akwai bambanci tsakanin laifin da kuma shi. Shi kima shi tana nan, ɗanmu ne, muna son ka, mu jawo ka, mu rungume ka, mu sumbace ka, amma laifin da kai yana ɓata mana rai, wanda akan shi muke ɗaukan mataki. Shi yasa matakin ladabtarwa mataki ne na ta'adib, ladabtar da mutum. Ukuba ladabtarwa ce. Me ma'anar ladabtarwa? Ka sa ya daina wannan ɗabi'an da yake ya koma zuwa ga ɗabi'a mai kyau. Ba wai ka sanya ka huce haushinka lokacin da yi wannan ɗabi'a ya ɓata maka rai, ya yi kaza ba, ya kasance kai kuma ka ɗauki duk fushinka ka ɗora a kan shi. Akwai abin da nake so in jawo hankalinmu akan wannan a lokacin, a wannan marhala, akan wannan wato shekarun. Babban muhimmi shine ko da yaushe ka daidaita umarninka tsakaninka da yaranka. Abin da nake nufi, kada ka yadda ka umarce shi da wani abu ka ce ya yi a wannan yau, a yau da gobe, ya saba da cewa wannan abun mai kyau ne a dinga yin shi. Wata rana kawai ka juya ka ce mashi me, ka ce kada ya yi shi. Wani yana jawo ittirab wajen yaro, yakan jawo rudani wajen yaro. Me ake so, me ba a so? Yau a yi gaskiya, gobe a yi ƙarya. Yau ya tafi sallah, an ce mashi a dinga zuwa sallah. Jibi zai tafi sallah, zan fita masallaci, ba za ka je ba, zo ka zauna. Wai da suna ana tunanin idan ya fita zai kai ka ce fa ya dinga zuwa masallaci jiya sallah, kai ka ce dinga zuwa masallaci sallah, amma yau ya ce zai je masallaci kuma kin ce kada ya tafi. Ke kika ce idan ya tashi ya je wajen kakar shi gidansu, ya je ya gaida ita. Yau kuma ya fita da sunan cewa ina za ka je? Zan je wajen kakata in gaida ita. Ba za ka je ba, zauna. A me ya faru? Kina tunanin ko kana tunanin cewa idan ya fita zai yi wasa, ya faɗa maka zai yi wasa? Don haka ɗaukan cewa umarnin yaro yau Da abu yayi kaza a matsayin yana da kyau, gobe kuma a canza a ce kada yi wannan abun da sunan bai da kyau, wannan bai dace a matsalar babi na tarbiyya ba. Ko da yaushe ka daidaita abun da yana da kyau yana da kyau har abada, abun da bai da kyau bai da kyau har abada. Ba zai ga kana yin shi ba, ba zai ga ka umurce shi wata rana ya yi shi ba, domin ba za ku canji ba, ba zai ga canji ba. Haka abun da yake wato bai da kyau shi ma bai da kyau har abada. Haka za a ji ga tafiya, haka abin da yake da kyau. Don haka tsayawa a wannan yanayin yana da muhimmanci sosai, wanda da yawa iyaye sukan samu feluwa, sukan kasa dogewa akan wannan. Yau kawai ɗabi'an shi da jin tunanin shi zai ce je kai kaza, gobe kawai zai ce yaron ya kama hanya zai kaza, ba za ka je ba, ba za a yi kaza ba, kada in sake ganin wanda ya fito kofan gida ya yi wasa, ko kuma je kai wasa da 'ya'ya Alhaji wani. Yau baba tunanin shi yana da natsuwa, bai rikici da kowa, bai ɗauko matsalolin ofis ba, ya ce mu je mu yi wasa da su wani, mun je muna wasa. Gobe ina za ka je? Yaro zai ce maka cikin nishaɗi da fara'a, zan je mu yi wasa da su wani baba. Ma'ana kai ka umarce shi jiya ba za ka je ba, zo ka zauna, saboda kawai ka ɗauko ofishin ofis yau, ko kuma kin faɗa da mai gidanki ko kaza. A'a, ya kamata wannan bai san, ba zai iya fassara wannan abun ba shi yaro. Ya kamata kamar shi bayani, yau kaga yau akwai duhu, an ɗauke wuta ko an yi ruwa, akwai talalabiya, ko kuma kana da assignment, ka bari idan ka gama assignment ɗinka za ka je ka yi wasa, ko za ka je ka gaida kakarka, ko za ka je ka yi kaza, bari mu gama kaza za ka yi kaza. Ba na so ka fita yanzu saboda kaga iska yana neman ya taso, ba na so ka fita saboda dare ya yi, ba na yanzu ai suna bacci ba su tashi ba. Irin wa'annan abubuwan ka faɗa mai dalili mantiki, dalili wanda zai iya gamsuwa da shi cewa dalilin da ya sa yau aka hana shi. Amma kawai an hana shi kai tsaye ba tare da dalili ba, wannan kwakwalwar yaro ba ta iya ɗaukan wannan. Da haka mu kula da wannan sosai wajen ba da umarni. Abin da muka yi umarni da shi mai kyau ne kuma zai ci gaba da zama mai kyau. Idan akwai wani dalili da zai sa yau ba za a yi wannan abun ba, ya kamata a yi bayani gamsasshe ga yaro cewa wannan abun yau an hana ka ne, ko yau ba za a yi shi ba, yau ba za mu yi shi ba saboda dalili 1, 2, 3, 4. Kullum an ce mu tafi sallar jam'i, yau ba za mu tafi sallar jam'i ba, wallahi yau an yi ruwa, ga duhu, ga talalabiya, za mu yi sallah a gida. Kaga ya samu gamsuwan cewa idan akwai duhu, akwai talalabiya, akwai santsi wanda zai iya jan mutum ya faɗi, to ba sai mun tafi masallaci. Ka ba shi. Amma kawai ka ce yaro ba sai ya tambaye ka ba, ko da bai tambaye ka ba ka ansa mashi ba, wannan tambayan tana nan cikin kwakwalwan shi tana yawo, wai me yasa aka yi kaza, ya aka yi rana aka yi kaza, kai ka ce fa ai kaza, yau kuma ka ce kada ai kaza, me ya faru? To don haka shi yaro ba a mashi haka, zai ci gaba da tambaya yana neman amsa ga wa'annan abubuwa. Idan ba a bashi amsa gamsasshiya ba, idan ya gamsu yana so ya tafi, nan zai fara silalewa, ya ɗauki ɗabi'an silalewa ya fita, ba zai faɗa wa iyayen shi ba. Ya dawo kuma idan ya san ya faɗi cewa ga inda ya tafi za a mashi duka, zai yi ƙarya. Kun ga abubuwa ne suke haɗuwa, wannan ta ɗoro akan wannan, wannan ɗabi'an ta ɗoro akan wannan, sai a haifar da wani yaro finjirare mara ji wanda ya bijire wa iyayen shi, bai jin maganar su, yana nokewa. Wata rana ma har ya fita ya je ya latti, domin ya san yau za a iya hana shi wasa, ba tabbas ba ne. Don haka tun kafin wannan umarnin ya zo, ko lokacin da ya ga kana cikin nishaɗin ka, ya fita kafin fushin ka ya zo, domin ya nisanta ya je ya wasa da abokan shi. Idan ya san cewa in ya dawo za ka mashi duka, za ka mashi kaza, me zai ɗauka? Zai ɗauki matakin bare ya laɓe, bare ya ɓoye, bare ya kwana waje, ya bari sai ka yi bacci sannan ya shigo. Ya fita ya je yana jiran ka yi bacci, ba ka yi bacci ba, shi bacci ya ɗauke shi ya kwana waje, ko kuma ya fita waje sai can cikin dare, ina wane, wane baya nan, an fita ƙofar gida sai aka gan shi akan dakali ko a wata unguwa ko a wani lungu, a wani sako ya kwanta yana jiran kai bacci, domin tunanin azaban da za a mashi. Kafin kai bacci sai bacci ya ɗauke shi saboda ya gaji ya yi wasa. Kun ga ya shigo, mahaifi yana zuwa mai zai yi duka da zagi, ka fara ɗabi'an ka je ka kwana waje, ka je ka zauna waje, mai gida ya yi maka, sai a fara dukan shi. Maimakon abin, miye dalilan da ya sa har ya kwana waje, miye dalilan da ya je ya zauna akan dakali? Kuma kenan muke haifar da matsaloli a cikin 'ya'yanmu, wato galibi muke haifar da matsaloli, kuma sai mu dinga tuhuman cewa yara sun lalace, yara sun bijiri.
Don haka mu koma ga bayaninmu akan wannan shekaru, kamar yadda na ambata cewa ya kamata mahaifi ya daidaita umarnin shi, mahaifiya ta daidaita umarninta. Abin da ta faɗa mai kyau ne, mai kyau ne. Abin da ta faɗa ba mai kyau ba ne, ba mai kyau ba ne. Sannan a daina yin fushi ko kuma yin faɗa ba tare da dalili ba. Wato kada a yadda a cikin wannan shekaru a dinga ɗauko laifin wani ko laifin mahaifiya a ɗora wa yara gaba ɗaya a musu hukunci, ko laifin uba ya laifi gaba ɗaya yaranki sun san hope, sun san nuna soyayya, kina jawo su a jika koyi fira, saboda mahaifin su ya ɓata miki rai gaba ɗaya su ma ki ƙi su, ki watsar da su, ki nisanta daga gare su, ki ce su tafi su baki wuri. Ba san me za su fassara domin ba su san matsalolin da ke tsakaninku ba. Kawai ana zaune lafiya, yau mama ta canza mana, ko kuma baba mata yana da mata, ko matan shi ko matar shi ɗaya ce ma dai ta ɓata mai shi rai, shikenan yaran gaba ɗaya sai su ga canji, sai su ga faɗa da tsawa a tare da su a wannan yinin ba tare da sun san dalili ba. Wannan duk yana cikin abin da ke jawo ittirab, wato rashin samun nutsuwan zuciya a wajen yaro, wanda zai sa kodayaushe yana tunanin me yasa baba yake haka. Kuma shi ma zai iya ɗaukan wannan ɗabi'a. Wata rana kawai ana zaune lafiya kaga ya fara fushi ba tare da dalili ba. Ana zaune lafiya ana dariya, yau ya ga ba zai so ya fito tare da mutane bai je zauna ɗaki shi kaɗai na cikin damuwa. Saboda me? Suluk, ɗabi'a ce ya gani wajen mahaifiyar shi tana yi ko wajen mahaifin shi ya ga yana yi, don haka bari ya kwaikwayi irin wannan ɗabi'an shi ma ya dinga yi. Yan uwa, ba zan gushe ina faɗa mana tarbiyya da tunanin nauyin da Allah subhanahu ta'ala ya ɗora mana ba, abu ne mai nauyi wanda ya kamata a ce mun ba shi kiman da ta dace da shi. Kada mu yadda mu yi wasa da wannan wato yanayi, wato wannan matsayi da nauyin da Allah subhanahu ta'ala ya ɗauka mana, domin zai ba da natija sayyi'a, zai ba da sakamako mummuna nan gaba wanda za mu yi nadama a kan shi, wanda mun yi sakaci mun bar shi a baya. A yan uwa, ana nuna mun lokaci ya wuce. Yan uwa, ana nuna mun lokaci ya yi. Anan zan dasa aya, sai kuma wani mako idan Allah subhanahu ta'ala ya kai mu. Allah nake roƙo ya dace da mu da alkhairansa, ya ba mu zuri'a ta gari, ya shige da mu hanya madaidaiciya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
والذين آمنوا واتبعتهم ذريتهم بإيمان ألحقنا بهم ذريتهم وما ألتناهم من عملهم من شيء، كل امرئ بما كسب رهين.